Gidan Yari. Babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Kun san ai Larabawa saka mutum a jiki ba wani abu ba ne, hakan gaisuwa ne ko nuna an damu da mutum. Yana rungume shi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya Abdallah. Kana ganin baƙin cikin rayuwa. Irin haka sai ya saka mutum ya haukace ko zuciyarsa ta buga." Abdul ya lumshe idanuwansa ya damƙi hannunsa sannan ya cire shi daga jikinsa. Ya kuma lumshe idanuwansa ya buɗe. Sai kuma ya yi wani ɗan malalacin murmushi ya ce, "Muhammad, ka daina tsawwala wa kanka damuwar nan. Ji yanda zuciyarka ke bugawa, yanayin numfashinka na sauka da sauri-sauri, tamkar wanda ya gudu. Haka kuma jikinka ya ɗauki ɗumi. Sannan ba na so kana zuwa inda nake a irin lokacin da ake harin rayuwana. Muhammad, idan wani abu ya same ka zuciyata za ta tsaya. Ba na tunanin zan iya ci gaba da tafiya a matsayin mai hankali." Idanuwansa ya rintse da ƙarfin gaske ya buɗe su, inda suka ƙara rikiɗewa ya jimƙe hannayensa ya kai wa garin wajen naushi da ƙarfin murya ya ce, "Muhammad." Da sauri ya ƙarasa inda yake tsayen ya riƙo hannun nasa da ya daki garin da shi yana kallo da yanayin mugun tausayawa ya ce, "Ka bari mana don Allah ka bari." Abdul ya riƙe hannun nasa shi ma ya ce, "Me ake so da ni? So ake a taɓa imani na ne? Muhammad, za a saka ni na fara zance a titi. Zan iya fita da gudu a kowane lokaci." Muhammad ya ƙara shiga ƙirjinsa irin ya hana shi maganar nan. Amma a ƙasan zuciyarsa murna yake na lale-lale buƙatarsa ta kusan biya. Burinsa zai cika na ganin Abdul ya wulaƙance kafin ya aika shi lahira. A haka shi ma aka naɗe shi aka fito da shi. Inda su BS ne sojoji da polisai ne. Sai ƙwaya ɗayan sojan Muhammad da ya bari don kuwa ya sallami sauran, ɗayan nan ƙwal shi ke biye da shi. Sai da kowa ya watse sannan suka fito tare suna tafiya. Duk da yanayin rashin ƙarfin jiki da rashin lakka. Muhammad ya kalle shi ya ce, "Ka yi haƙuri, na san da ciwo Abdul, a kashe maka ƙanwarka, a kashe maka mahaifinka, a kashe maka mahaifiyarka, a zo a kashe maka kuma 'yar uwarka ɗaya da ta rage maka." Abdul ya ja ya tsaya. Sai da ya ɗan dafa kansa sannan ya ce, "Ba 'yar uwata ba ce." Muhammad ya tsira masa ido yana kallonsa ya ce, "Kamar yaya?" Abdul ya ɗaga kafaɗunsa ya ce, "Ba 'yar Abdulbasit ba ce." "Amma ya aka yi ka gane haka?" Muhammad ya faɗa cike da mamaki. Abdul ya waiwayo shi sai kuma ya saki murmushi ya ce, "Tana zaman kanta a Saudiyya kusan shekara 17. Ita ɗin haifaffiyar Maraɗi ce. Iyayenta duk sun mutu. Ta fita neman na kanta da kanta ne." Muhammad ya yi saurin cewa, "To me ya kawo ta nan, mai ya haɗa ta da tsohuwar matarka?" Abdul ya shafa sajen fuskarsa sannan ya ɗaga kafaɗunsa. Muhammad ya kasa samun natsuwa suka ci gaba da tafiya da Abdul har suka shiga babban falonsa. Muhammad ya ce, "Abdul, sai nake ganin hankalinka a kwance. Wannan matar ta zo da niyyar cutar ka fa, domin ta zo a matsayin wai yayarka, hakan kuma har da tsohuwar matarka. Ta zo don dukiyarka ko don rayuwarka?" Abdul ya ce, "Eh, amma ai ka ga Allah ya tsayar da lamarin da kansa." Muhammad ya ƙura masa ido ya ce, "To amma ita matar taka ina take, ina ta shiga?" Sai da Abdul ya fara tafiya don kuwa jiri yake ji sosai don hankalinsa ba a ƙaramin tashe yake ba. Gaba ɗaya ya sare. Tsoro ya lulluɓe masa zuciya na tunanin a wane hali Hafsa take ciki, ko har an kashe ta ne. Da ƙyar ya iya tsayawa ya juyo ya ce, "Tana ɓoye. Ni kaina ban san inda suke ba." Haka Muhammad ya yi shiru yana kallon sa har ya shige ɗakinsa na barci. Yana shiga nan ya faɗi ya runtse idanuwansa yana jin yadda kansa ke sarawa. Ya Allah, ya Allah, shi ya fi maimaitawa yana mai neman hawaye su zubo masa. Amma shiru ba su zubo ba. Wayarsa ce ta ɗauki kuka don haka ya miƙa hannu ya lalubo ba tare da ya duba mai kiransa ba. Ya kara a kunnensa yana sauraro. A taƙaice aka ce jarumi ne kai. Cikin da ta fita da shi barinsa ta yi ba ta haife shi ba. Zubar da shi ta yi Abdallah. Tashi kar a cin maka a lokacin da kake halin ƙaƙa-ni-ƙayi. Ihu ya yi da haushi ya nausa wayar a ƙasa. A cikin wannan rayuwar ƙunci aka ci gaba da tafiya da Abdul da Muhammad da mutanen da ke tare da shi. Wa'adin da Malam ya ɗauka na sati ɗaya cir suna wata nafila tsakiyar dare daga shi har Abdul don neman haske da bayyanar Hafsa a wajen Allah ya zo ya cika amma shiru. Hankalin Abdul ya ƙara tashi. Shi dai duk ya daburce abinsa. Amma yana yin bakin ƙoƙarinsa yana ɓoyewa don gudun hargitsa lamarin Muhammad da ke tare da shi ba dare ba rana. Ban so aka sanya ma wannan munafikin sunan nan ba, Allah.
Na so a ce wani suna na daban aka sanya mishi, sabida mu masu ɗuɗɗura zagi Katsinawa, amma yanzu ba halin ka ɗura. An sanya mai suna mai daraja, ba komai. A rana ta tara, ya tashi da matsananciyar faɗuwar gaba. Tasbaharsa ya lalubo ya shiga lazumi zaune saman sallayarsa. Har lokacin komawarsa barci ya yi na wajen ƙarfe 10, amma shiru baya jin barcin ko kaɗan. Yana zaunen nan ya ji zafi, ko na ce ƙunci wajen ya yi masa. Hakan ya saka shi miƙewa ya je bakin windows ya tsaya. Ya ɗage labule yana kallon yanayin garin. Idanuwansa ne suka sauka akan Muhammad da ke fitar sauri, ya nufi can wajen ɓangaren ɗakinsa na sirri na horo, domin daga ɗakinsa tsayin ginin na ba shi damar hango duk wani abin da ke nesa da ke cikin gidan. Har ya juya don komawa bakin gadonsa ko zai samu barci, sai kuma ya maida dubansa wajen yana kallo. Gani ya wannan sojan ɗaya ƙwal da ya rage wa Muhammad ya tarbo shi sun tsaya suna 'yar magana, sai kuma suka juya a tare. Bayan Muhammad ɗin ya amshi wani abu a hannunsa tamkar igiya. Kansa ya girgiza a fili ya ce, "Muhammad, me kuma ya kai ka har wancan wajen kai da na maka hani da fita nesa in dai ba zuwa ɗaukar jirgi don tafiya Saudiyya za ka yi ba?" Komawa ya bakin gadon ya zauna. Haka kawai ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya da nisan da Muhammad ya yi. Sannan zuciyarsa sai tambayar me ya je nema nan take masa. Miƙewa ya da sauri ya je ɗakin kwamfutarsa. Yana kunnawa ya hasko wajen don ganin meye ake a nan. Sai dai ya ga duhu ya mamaye sikirin ɗin, kamar an cire kyamarar ko an rufe ta da wani abu mai duhu don kar a ga abin da ake a wajen. Gabansa ne ya yanke ya faɗi. Lokaci guda jikinsa ya ɗauki rawa. Ya salam! Kar dai a je yau kuma Muhammad ɗinsa za a kashe masa. Ai zuciyarsa na gama faɗa masa haka, ya wani irin dirkowa daga saman kujerar da ya zauna don ganin kyamarar. Ya fita da wani irin gudun bala'i yana mai gyara ƙaramar bindigarsa da ya warto. Yana fitowa su BS suka rufa masa baya suna masu tambayarsa lafiya, amma ina, bakinsa ya kasa ba su amsa, haka kuma ya kasa tsayawa, su kuwa sun kasa cin masa. Da gudu suka ƙarasa wajen. Sai dai me? Mai tsaron ƙofar na ganin su ya ciro bindigar jikinsa da niyyar harbin su, sai dai ya makaro. Don kuwa kafin ya saki kunamar harbin nasa BS ya ɗauke shi da bindiga, hakan ya saka shi faɗuwa a wajen. Tabbas da Muhammad na cikin hayyacinsa da ƙarar faɗuwar sojansa ta saka shi leƙowa don ganin abin da ya ƙara haka. Sai dai ina, yana can ya tuɓe zindir haihuwar uwarsa, haka kuma ya cire wa Hafsa rigar da ke jikinta. Ƙoƙarinsa shi ne ya ƙarasa cire mata wandon jikinta ya ƙarasa nufinsa a kanta. Amma saman ƙirjinta ba komai, ko bra babu balle a yi tunanin riga. Albarkatun ƙirjinta gaba ɗaya sun bayyana suna rikita sa. Abdul da yanayin tashin hankali ya kalli sojan ya kalli BS. Sarai ya gane niyyar sojan ya harbe shi, amma kuma ruɗu ya hana shi yarda, sai ma komawa da ya shaƙi kwalar BS ya buga shi da garu. Daga baya-baya ya rage muryarsa cikin ɓacin rai ya ce, "Ya za ka kashe mutum tamkar kiyashi, kai mahaukacin ina ne? Ka sani idan na fitar da Muhammad daga ɗakin nan sai na rufe ka da kai da azzaluman da ke biye da bayana." Yana sakin BS ya juya ya wanka wa su Hafsat wani wawan harara. Sannan ya tunkari ɗakin kai tsaye inda su Hafsat suka bi bayansa. Yana zuwa ya buɗe ɗakin gaba ɗaya ya afka, bindigarsa a hannunsa, a shirye da shirin harbi a kowane lokaci. Wani irin ja ya tsaya domin wajen haske ne tar ya haske ɗakin. A hankali shashshekar kukanta ya fara shiga kunnensa na kalma kamar haka. "Muhammad, kar ka keta min haddi, na roƙe ka ka kashe ni ba tare da ka haɗa ni da ƙazanta ba." Muhammad da ya ba da baya yana haɗa ƙwaya cikin lemon Maltina don so yake sai hankalinta ya gushe zai yi bidirinsa a kanta, sam bai ji an buɗe ƙofar ba, don kuwa ƙofar ba mai ƙara ba ce, sai a buɗe a rufe ba ta yi kukan an buɗe ta ba. Sannan ƙafar Abdul ba ko takalmi balle a jiyo takun tafiya, ga shi sun yi shigowar da ba za a jiyo su da sauri ba. Idanuwansa ne suka sauka a kanta. Gefen fuskarta a kumbure kaɗan don kuwa ya tasa irin marin da yake wanka mata idan ta ɓata masa rai. Leɓenta ya yi wani irin jajir tsabar dantse shi da kukan da take ci na ibtila'i. Irin rayuwar da ta afka ita ba a duniya ba ita ba a lahira ba. Gashin kanta gaba ɗaya ya zubo mata ya kare wajen da ya kumburan a fuskarta. A hankali ya kai idanuwansa a jikinta. Ƙirjinta ga su nan a bayyane ƙiri-ƙiri jajajir da su sun kumbura sun batse suna rawar nanaye daga ta motsa. An yi mata wani irin ɗauri ana shirin raping ɗinta. Kansa ne ya yi mugun sarawa, ya wani irin sarawa.
Bindigar hannunsa ce ta kubce ta faɗi a daidai lokacin da Muhammad ya juyo daga shi sai ɗan fan na maza a jikinsa. Ya yi shirin kwasar gara ya sha ƙwayoyin maza don niyyarsa ya yi mata kaca-kacan da ba za a iya gane ta ba. Sai da ya rintse idanuwansa sannan ya kuma buɗewa. Hafsat da ke kallonsa tana lumshe idanuwanta tana mai jin wani irin ciwo. Muryarta ciki-ciki ba ta fita da kyau ta ce, "Abdallah." Abdul ya lumshe idanuwansa don duk kalma ɗaya da ta fito daga bakinta direct zuwa ta yi ta samu matsuguni a zuciyarsa. Ta mata wani irin duka sannan zufa ta keto masa. A hankali ya ɗaga ƙafarsa da ya yi taku ɗaya zuwa ga Muhammad da ya rurruƙo idanu, ya ɗaga hannayensa ya ɗora saman kansa. Gaba ɗaya jikinsa yake ɓari. Haka kuma wandon da ke jikinsa sai ga fitsari ya biyo yana gudu, nan da nan zarni ya fara tashi. Muryarta ta ƙara buɗewa ta ce, "Abdallah shi ne." Da sauri ya juyo don ƙara kallonta, a lokaci ɗaya kuma ya rinƙa ganin duhu na karaɗe wajen baki ɗaya. Numfashinsa ya ji yana sama, da ƙarfin gaske ya ja numfashin ya sauke, ya kuma ja ya ƙara saukewa. Zuciyarsa ce ta yi tamkar ana zuba masa ruwan zafi. Addu'a ya nema ya rasa. Da wani irin ƙarfi ya daki ƙirjinsa da hannunsa na dama ya ƙara ɗaga ƙafarsa ya nufi inda Muhammad ɗin ke tsaye. Sai dai ina, gaba ɗaya numfashin nasa ya ɗauke. Idanuwansa suka yi tsaye-tsaye kafin su rufe. Tun daga tsaye sai ji kake yin Muhammad ya faɗi ƙasa. Hafsa da ke ɗaure Hassana na famar kunce ta bayan ta kare mata ƙirjinta, inda BS da abokin aikinsa suka nufi wajen Muhammad suna tsaye suna jiran jin abin da Hafsa ke nufi da bayaninta. Hafsa ta ƙwala ƙara ta ce, "Abdul." Ba ta ƙarasa kiran sunansa ba ta fashe da wani irin kuka jikinta na rawa. Daidai nan Hassana ta kunce ta. Miƙewa ta yi ta riƙunƙume Hassana jikinta na rawa ta ce, "Dama ina gudun wannan ranar, ku duba shi kar ya mutu." BS da ke cikin wani yanayi na murnar ganin Hafsa da kuma ƙaton ruɗanin da ya hane shi nuna farin cikin nasa na ganin aminin mutumin ko ma ya ce ɗan uwansa a tsaye a irin wannan shiga, da kuma kalaman da suka fito a bakin Hafsa, da irin yadda suna kallon Abdul ɗin ya some sun kasa motsawa don ƙarasawa inda yake, don kuwa sun saka Muhammad ɗin tsakiya. BS ya ce, "Bodyguard, wa ya sato ki ya kawo ki nan? Me kike nufi da maganar ki na shine, shine me?" Hafsa da jikinta zafi zau ta saki Hassana tana kare ƙirjinta da rigarta. Ta kai dubanta wajen Abdul sannan ta maida wajen BS ta ce. Cikin yanayin rashin tsoro da ƙyama take duban ƙeyar idanuwan Muhammad da ke ɗan langi sakamakon ƙwayoyin da ya haɗiya. Ta shiga mayar da zancen duka kaf da ta gano wajen bincikenta, da irin satotan da suka yi shi da sojansa mai ba shi goyon baya da komai da komai. Sai da ta ja numfashi ta kai dubanta wajen BS da har jikinsa ɓari yake tsabar firgita da ikon Allahn nan. Ya ga lamari da yawa, ya ga gaba da yawa, amma bai taɓa ganin cin amana irin wannan ba. Idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Wannan da kake gani wanda ba zan iya kiransa da maɗaukakin suna irin Muhammad ba, domin ya kasance azzalumi mai izgili da rashin tsoron Allah. Wannan aljanin mutumin wanda ban ga sunnar.